الحمد لله وحده، الحمد لله وكفى، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه وعلى كل من سار على دربه واستن بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. كان الله ولا مكان، قبل خلق مكان، لم يتغير عما كان، لا يحييه الزمان ولا يحده مكان، علم ما كان وما هو كائن وما سيكون ومن لم يكن لو كان كيف يكون، وإنما أمره إذا أراد شيئا فإنما يقول له كن فيكون. وهو الواحد الذي لا ضد له، وهو الصمد الذي لا منازع له، وهو الغني الذي لا حاجة له، وهو القوي الذي لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، لا راد لحكمه ولا معقب لقضائه وأمره، أول بلا ابتداء وآخر بلا انتهاء، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. ثم أما بعد، يا أهل رياض الصالحين، ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kowa tashi lahiya. To, insha Allahu, kamar yadda na tura muku wannan bidiyo ɗan takaitacce, wannan jawabi ne na wannan ɗan uwa namu Sheikh Abdulmalik. Don ka kuna gani da shi da Habibu ne, Habibu ne wanda yake da kayan soja na a kusan shi. To, wannan ina ga a Diffa ne, sun gayyace su don ka a Diffa sun tayi sun faɗakar a can. To, alhamdulillahi, yanda yake ta ƙoƙari shi Sheikh Abdulmalik a game da faɗakarwa da al'ummarmu na Nijar, musamman yanda yake ta ƙoƙari na wayar da kai a bisa kan irin maudu'ai da yake ɗaukowa na irin ƙalubale da ƙasashenmu suke fuskanta a wannan ƙarni, musamman ƙasarmu ta Nijar yanzu da aka mata ca, Turawan mulkin mallaka da suke so su kawo matsaloli a cikin waɗannan ƙasashe namu. To a wannan sura da ya ɗauko ya yi bayani a game da mahimmanci na aminci, na zama cikin aminci, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi magana a cikin Ƙur'ani ya ce zai jarabce mu da waɗansu ababe. To wannan sura da ya ɗauko, Suratul Quraish, ya nuna yanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare Quraishawa, ya ba su aminci sakamakon zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ya ce to don haka ku bauta ma Allahn wannan ɗaki, ɗaki na Ka'aba. Wannan shine a bisa kan yanda ya kawo nuna muhimmanci na shi amincin. To shine kamar yanda nake kullum faɗakarwa a yanzu, abin da ya sa na tattara hankalina zuwa ga nuna muhimmanci na zaman lahiya, na kwanciyar hankali, kuma da na janyo hankalin al'ummarmu a game da haɗin kai. Saboda addinin kanshi ba za ka iya bayin shi in baka da kwanciyar hankali, baka da aminci. Kenan wannan shine irin faɗakarwa a yanzu da muke ta yi na mu farkar da al'ummarmu daga barci su gane a cikin halin da ake, hali na jarabawa da muka samu kanmu, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin Ƙur'ani Allah ce zai jarabce mu da waɗansu ababe. Kama ƙala jalla fi ula fil Qur'an: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashshir as-sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun." Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin Ƙur'ani ya ce, lalle za mu jarabce ku da waɗansu ababe, za mu jarabce ku da waɗansu ababe, shine wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa bashshiris sabirin Allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. To wannan za mu yi bayani a game da wannan aya mai mahimmanci. Wannan aya Allah iya nuna mumu lalle zai jarabce mu da waɗansu ababe, shine ولنبلونكم بشيء, zan jarabce ku lalle da waɗansu ababe, من الخوف, na tsoro, shine zama na cikin ɗarɗar. Zama na cikin ɗarɗar kamar yanzu yanda ƙasashenmu na Afirka muke zama na tsoro, zama na ɗarɗar, na kowane lokaci abokan adawa suna iya kawo hari, na kowane lokaci za a wayi gari a ce an yi hari a guri kaza, an kashe wani, an yi kaza, an yi kaza. Al'amura ga su nan wanda turawan mulkin mallaka ne suka sayo mu gaba, suke gani, suke nema ala kulli halin sai sun cutar da mu. To su da suke nema su cutar da mu, mu kuma sai muke tashi muke faɗakarwa, wajibi ne mu kuma mu tashi tsaye, tsayin daka, mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mu nemi duka hanyoyi da za mu yi na mu kare kanmu, saboda ko ka yi tawakkali da Allah, sai ka tashi ka bi sababi. Sababi za ka yi riko da shi, in ya so a lokacin nan sai ka yi tawakkali da Allah. Shi ake ce ma tawakkali. Tawakkali ba masallaci ba za ka shiga ka je ka yi ta kana karanta Qur'ani ko ka yi ta salloli, amma kuma kai baka ɗauki ba hanyar da za ka yi ka kare kanka. To sai ka yi riko da sababi. In ka yi riko da sababi, to in ya so a lokacin nan kuma hallo sai ka yi ta addu'a. To a lokacin nan sai Allah ya kama maka da addu'ar da kake yi, Allah sai ya kama maka. To wannan shine kenan riko da sababi iya da muhimmanci. Sababin shine muka tashi muka je muke sayowa makamai tun da fari da muka ga za a kawo hari, muka ce to maza maza a je a nemi makamai a sayo, a yi ta sayowa. Wancan shekaru duka waɗannan lokaci da aka kai mu, muka yi mulki, aka mu mulkin mallaka, muka yi bauta, sakamakon ba mu da kariya. To kenan yanzu shine muka ce urgence kin shine mu je mu nemi makamai na kare kanmu. In ya so kuma sai mu yi addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya kama mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kama mu. Sai wa'annan gwamnati namu na CNSP suka tashi suka tafi suke ta neman makamai, suke ta neman makamai na kare kansu, na kare ƙasarmu. Don haka kenan shine kenan yanzu mun yi riko da sababi. Yanzu kuma hallo sai mu ci gaba da addu'a. Sai mu tashi, lokacin addu'a ne, malamai da bayin Allah, kowa da kowa ya riƙa addu'a, mu sa ƙasarmu addu'a. Saboda ƙasarmu tana cikin jarabawa. Tana cikin jarabawa, shi yasa a kullum nake ce muku yaƙi bai ƙare ba, kamar a yanzu muka fara yaƙin. A yanzu ne muka fara yaƙin. Kenan dole sai mun tashi baki gaba ɗaya. Kuma yanzu ba lokaci ba ne na rabuwar kai, saboda dukanmu a cikin jarabawa muke. Kuma a yau in wani abu ya zo, duka ƙasar tamu kowa sai ya shahe shi, ba 'yan CNSP ba, dukanmu kakaf da 'yan CNSP da 'yan farar hula da 'yan masu tireyi da mawai, duka 'yan Nijar ne za a cuta ma. To shine yasa wajibi ne mu tashi mu koma ga addu'a domin Allah ya kare ƙasarmu daga sharri na waɗannan turawan mulkin mallaka wanda suke nema su cutar da mu. Wanda suke nema su cutar da mu. Kun gani yanzu ababe wanda suke nema ta ga hanya, wai ba CEDEAO ba ce, abin da kullum nake so mu gane, Horanshi ce. Tunda CEDEAO ba ta da wani wannan, kawai hoto ne. Hoto ne, su wani wannan Tinubu, su wani wane ne Ouattara, su wani Talon, su waɗannan hoto ne ba wani abu ba, su makamai ne na waɗannan 'yan mulkin mallaka. Sunan CEDEAO ana amfani da shi ne, ko ECOWAS ana amfani da su ne. Su amma ba komi ba ne su, ba su wannan kin ba, su ba komi ba ne. Horanshi ita ce CEDEAO a yanzu. Shi yasa to muka huta muka bar CEDEAO kin. Duk da mun huta mun bar CEDEAO, to a yanzu ma yunkurin da suke na su kawo mu hari ta ga kowace hanya, ta ga 'yan ta'adda, ta ga 'yan a nemi daga cikin al'ummar a sayi waɗansu don su je su kawo matsala. To shi yasa kenan a yanzu lalle lokaci ne wanda ba na barci ba, lokaci ne wanda ya dace mu tashi tsaye, tsayin daka, mu faɗakar da al'ummar mu cikin halin da ake a yanzu. Mu tashi tsayin daka, mu kama ma wannan gwamnatin mu ta CNSP da duka waɗannan gwamnatoci na AES, kowanne daga ƙasashen su su yi aiki, da 'yan Malin da 'yan Burkina, su ma mutanen su su yi aiki. Kar su yarda a raba kansu, tunda suna ta yunƙuri.
Su wa'annan gashi da suna tura na mulkin mallaka, na su raba kan al'umma domin su zo su tarwatsa wa'annan ƙasashe.